Bilhaƙiƙa duk lokutan da ake ba ma Malam Abdul Jabbar ya yi bayani, baya tsayawa ya cinye lokacinsa da aka bashi na minti 10 ya yi bayani cikakku, sai dai ya ta cewa minti 10 ba za su isa ba, kuma kafin minti 10 ya tsaya ya ba da abin magana. Wannan haƙƙinsa ne yake saryewa. Kuma yana cewa abin al'amuran nan ɗaya bayan ɗaya, al'amuran nan ɗaya bayan ɗayan ake bin su, amma shi ne a bayaninsa in ya tashi yake caccakuɗawa, ya kawo wancan, ya kamo wancan, ya kamo wancan, baya tsayawa akan abu ɗaya da aka tambaye shi. Sannan magana ta ɓatanci da ake, wannan magana ba ta shafi cewa a yi maka inkari cewa ka yi da'awar kaza amma ba haka ba ne, wannan ba ɓatanci ba ne. Amma a kalli idonka a ce kai kaza ne, a faɗi wata kalma ta muzantawa, wannan shine ɓatanci. Don haka yanzu za mu mai da abin magana zuwa gare ka minti 5 ɗin da za a baka yanzu.
Ina maimaitawa, batun da na shi ne ban sarai da dama ta ba, neman ta ma nake. Cewa ne a ɗauki topic ɗaya sai an gama a kuma ɗauko wani. Amma mawdu'ai tara, littafi 500, minti 10, ban ga yadda za a yi wannan. Ni shawara da na bayar, a gyara tsarin jalsar. Kawai shawara ta kenan. Misali, mu ɗau abu ɗaya. Yanzu yana faɗa, yana cewa na kawo abu babu. A nan a gabanku na kawo, akwai hadisi da ba su musa shi ba. Yana cikin Musnad na Ahmad ɗan Hanbali. Ya rushe hadisan Anas na Khaibara gaba ɗaya. Ya rushe hadisan Anas na Khaibara gaba ɗaya. Ya kuma wanke mana Annabi duka ɗaya. Ta karan da aka samu na cewa an kashe mijin Safiya, sannan Annabi yi kaza, yi kaza, ya zo kuma yana cewa bayan ma an yi kaza Annabi ke cewa ta tafi gun mijinta. Ai ba wanda ya tauna wannan. Haka ko kaɗan wannan da wannan ya tauna zan ce ya attacking? Ai ita zai tauna. Ya ce da ka ce wannan ga yadda za a haɗa hadisan misali. Misali magana tsiraici wannan ne kawai. Yanzu a mun afuwar in karanta wannan duk da muninsa, don a gane samfurin tsiraicin da nake faɗa. Hadisai suna nan mafiya muni a cikin Mu'jam na 24, shafi 206. A gurguje, wani mutum ya gaya wa ma'aiki yana fama da warin ƙashi. Ma'aiki ya ce masa, "Matso." Ya kama izar ɗina ta ƙasa ya kwaye mun shi, ya tattare shi, ya ɗora mun a kan gabana. Sannan ya dinga shafa ni gaba da baya, har sai da warin ya tafi na dinga ƙanshi. Sun inganta shi. Ibn Hajar da yake cewa ina taɓa magabata, da za ku kawo wannan littafin za ku ga da ya tashi kawo hadisin, maimakon munin hadisin ya sa ko ya ƙi kawo shi ko ya rusa shi, sai ya daɗa masa muni. Shi ya ce ya sa da ya cire min kaya ta ƙasa, ya ja min shi, ya cire shi, ya ɗoran a gabana, ya ta shafa ni. Me Ibn Hajar ya ce, ya tashi kawo hadisin, sai ya cire gaba ɗaya magana ɗora min ɗin, sai ya ce ya sa ni na yi zigidir, ya ta shafa ni. A tarjamar wannan mutum wanda ƙirƙirarre ne, kwata-kwata ba a yi shi ba. Kwata-kwata ba a yi shi ba. To yanzu a bayan wannan kalmar, me ake nema na batun tsiraici? In na faɗi wannan abin, abubuwa ne da yawa. Akwai ruwayar wanda ya zo Annabi aka ce ya zungure shi. Ya ce, "Ya Rasulallahi, sai na rama." Ya ce, "Rama." Ya ce, "Kai da tufa jikinka sai ka cire ta." Ya cire tufar. Kalmar kashu, ya rungumi Annabi ta baya, ya dinga goga ƙirjinsa a gadon bayan Annabi. Yana sumbatar, ban san Arabiya ba, ku fassara min kashu. Yana sumbatar kashu na Annabi. Fari kal. Sai ce wannan na so dama. Sahihi ne. Har Albani ya inganta shi. Ya kuma wani ya zo ya ce da Annabi, "Yi min izini in shiga cikin rigarka." Ya shiga cikin rigar ma'aikin Allah. Ya kwakumi Annabi, ya dinga goga jikinsa jikin Annabi, ya ce bai taɓa jin fata mai laushin ta Annabi ba. Sun inganta shi.
Hadisi yana nan da shi Ibn Asakir ya kawo shi ya kasa rusa. Anas dan Malik ya ce Annabi ya tadda shi yana wanka ran Juma'a, ya tadda shi a ban ɗaki, ya ce wannan wankan na me kake? Na Juma'a ne ko na janaba? Ya ce na janaba ne. Ya ce to wanke kaza da kaza, wasu kalmomi masu nauyi. Ya ce ban san su ba. Ya ce masu, ya dinga taɓa shi yana nuna masa su. Ibn Asakir da ya kawo shi ya kasa rusa shi, ya yi ya taɓa isnadin ya ƙi taɓuwa. Irin wannan yanzu na zo da sun fi 100 a nan.
Assalamu alaikum. Tambayar ita ce, mun ji kuma a kaset ɗinka ka ce Ummu Sulaim mahaifiyar Anas, Annabi yana aika ta tana kallon masa tsiraicin mata. Ina ne haka ta tabbata? Shine tambayar da suka yi maka. Waɗannan jawaban da ka yi ba amsa ce a kan wancan tambayan ba, ka koma wani wuri daban. Amma bari mu ji su kuma abin da za su ce.
Assalamu alaikum. Abu na ɗaya, ina ba malam haƙuri idan a zantuka na akwai wani abu wanda ya fusata shi, amma dai ni a iya tunanina da abin da na kiyaye ban faɗi wani abu da yake muzantawa ba, sai dai hikaya ne na abubuwan da suke faruwa. Abu na biyu shine, a ɗazu Malam Abdul Jabbar kai kake faɗa, kake cewa ba za ka ba da amsa kan abin da ba shi ne aka kai wa gwamnati ba, ba za ka ba da amsa kan abin da ba shi ne aka ɓata ka a gari da shi ba. Ka zo nan domin ka kare waɗannan abubuwa ne guda tara. Tambayar da zan yi gare ka da kuma dukkanin wanda suke kallon mu ko za su kalle mu nan gaba, shin a cikin waɗannan abubuwa duka da ka zayyana akwai wani abu guda ɗaya da yake cikin guda taran nan? Amsa shine babu. To me yasa ka kashi a nan? Idan ɗazu ka ce ba a yi maka adalci ba, kuma an kunna kowa ya ji waɗannan zantuka guda tara su ne dai, ba mu fita daga ko ɗaya ba. To yanzu kai kuma da ka shigo waɗannan ka kawo su wanda ba sa cikin taran, me kai? Allah ya ƙara ma da lafiya, kuma zan so ko da nan gaba malam ya bani amsa a kai. Mu da kan batutuwan da suke su ne ainihin topic ɗinmu, ba zan fita daga maudu'i ba. Kuma ina faɗa malam, idan da wani lokacin ni da shi, ba yanzu ba, ba yanzu ba, idan da wani lokacin, ai mintuna na ne, idan da wata damar ko a gidansa ko a kafafen sadarwa ko a ina ne, ni da shi mi ɗai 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 ma ni da shi mu tattauna akan waɗannan abubuwa da ya ambata. Amma yanzu ba za mu kaɗa hankalin al'umma ba, ga abin da suke so su ji, ga kuma tambayar da aka yi maka shine ka ce Ummu Sulaim kawaliyar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma kawalcin nata ma mummuna. Sannan ka ce Annabi yana aika ta ta dubo masa al'auran mata. Alhamdulillahi, mun zo mun buɗo wannan littafai na Al'imam Ahmad Musnad, babu wannan zancen. Mun dubo Al-Mustadrak, babu wannan maganar. Ga wannan littafin wanda shine magana ta huɗu a nan, shine Musnad na Abd ibn Humaid, wanda a kaset ɗin da aka kunna kana cewa musannaf. To ina son wa malam gyara tare da girmamawa da kuma ladabi a matsayinsa na babban malami, cewa Abdu bin Humaidin ba shi da wani littafi mai suna musannaf. Littafinsa shine Musnad, kuma gashi na zo da shi domin al'umma su gani. A da haka malam, tambayoyin da muka yi ko ɗaya baka ba da amsa ba, kuma ina sake nanatawa cewa waɗannan zantuka sun tabbata cewa kai ne ka faɗe su, domin da da lokaci da akwai su da ka buɗe ka karanta, da da akwai su da ka ja layi ka nuna. Muna da littattafai da yawa, amma kowanne sample muke bayarwa. A matsala ta farko da aka yi akwai littafi sama da 20 a ƙasa, amma nawa na ɗauko? Guda biyu na ɗauko na ishara zuwa gare su. Kai ma za ka iya wannan damar. Duk matsala ina abu kaza ka ce gashi, wanda shine abin da aka san cewa ɗaliban kana cewa juzu'i kaza, shafi na kaza, mujalladi na kaza. To nan ma abin da muka so kai mana kenan. Ka ce Annabi yana da kawaliya, mu mun ce babu wannan ruwayan, sai ka ce mana gata a cikin me Almustadrak da ka ambata. Ka ce ana zuwa a dubo Annabi al'auran mata, ina wajen? Sai ka nuna wa al'umma. Shikenan, simple abu, tambaya ce ga kuma me amsarta. Amma duk wannan kewayen da za ka yi fita ne daga maudu'i. Kamar yadda ka buƙaci a yi maka adalci, mu ma muna cewa ka yi mana adalci, ka tsaya akan topic a tattauna, kada mu kaɗa al'umma. Idan gaskiya ta bayyana, kamar yadda kake nanatawa cewa a shirye kake da karɓe ta, Ina fatan kuma zuciyarka ka zamanto open mind, ya zamto idan gaskiyar ta bayyana ka nuna wa duniya cewa wannan abin da na faɗa ba haka bane, wannan abin da na faɗa kuskure ne, shikenan. Ina nanata wannan saboda ya zamto mun ɗauki addini ba a matsayin siyasa ba, mun ɗauki addini a matsayinsa na addini, cewa idan ba yau akwai gobe, idan ba duniya akwai lahira. Yadda aka zo aka zaunar da mutum a nan, wallahi ranar alkiyama sai ya tsaya, sai ya amsa tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, sai ya amsa su. Duk wanda aka yi ɓatanci sai an taso su, ga ka ga su, ka ce sun yi kaza, an zage su a gari, an ci mutuncinsu, an aibata su, to ga su ga ka a gaban Allah subhanahu wataala, zai muku hisabi ranar alkiyama. Idan babu kuma kowa ya san menene makoma. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum.
Mai girma kwamishinan addini, sauran jama'a, kun ga dai yadda wannan gaba ta kasance, kuma dukkan masu saurare alƙalai ne. Za mu je gaba ta gaba, ta hudu kenan. A ta hudu, ta hudu. Wane ne zai magana a cikinku?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى وبعد. Mahalarta wannan guri, na tabbatar kowa yana tare da mu kuma yana sauraron dukkanin irin amsoshi da 'yan uwa suka tambayoyi da 'yan uwa suka gabatar, wanda ni kuma zan gabatar da tawa, wadda a duk jawaban da shi malam ya yi. To, sunana Mas'ud, Mas'ud Hotoro. A dukkanin jawaban da malam ya yi, abin da yake cewa mas'alar da yake cewa ita yake so a fara da ita, to zan gudanar masa da ita yanzu, wadda yake cewa da ita aka kawo da an tattauna, da ita aka kawo da an tattauna. To yanzu ni ita zan kawo, amma kafin kawo ta za a fara sa muryarsa a ji tukunna ya faɗa. Bayan ya faɗa kuma sai in gudanar da tambayoyina a cikin muryar tasa, sannan kuma sai a miƙa masa abin magana sai abin nan.
Mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki, yadda yake rayuwa kamar bamaguje a cikin iyalinsa, baya da tsarin hatta kwanciya, kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta dura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arni. Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki, yadda yake rayuwa kamar bamaguje a cikin iyalinsa, baya da tsarin hatta kwanciya, kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta dura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arni. Maƙiyan Allah, maƙiya annabi, sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku, kuna mai da shi kwarto. Akwai kwartancin da wuce da gidan mata aure ta maka girki ka ce ko ci mijinta bana, ka tada kai da cinyarta, ta sa hannu a kanka tana maka kamar kwarkwata kai.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shakka musulmai da muke wannan guri mun ji irin miyagun kalmomin da malamin ya amfani da su a kan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda kowane guda ɗaya daga ciki hukuncinta a musulunci ridda ne. Duk da a bayanan malamin ya nuna cewa nasabtawa annabi akai, ma'ana jingina masa akai, ba shi ne mai faɗarsa ba, a'a, wani ne ya faɗa, shi korewa yake yi. To abinda mu yanzu muke bukata shine malam ya nuna inda aka faɗi waɗannan kalmomin da zan faɗa yanzu, wanda idan ya faɗe su muka gansu a littattafan musuluncin, to kuma sannan sai mu taya shi aikin korewa cewa waɗannan abun ba su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Abu na ɗaya, an ji malamin ya yi magana cewa an mai da ma'aiki wani arne. To ina so a nuna min kalmar arne ɗin a ciki wadda malam ya ce an mai da ma'aiki. Sannan malam ya yi maganar ya jingina wa ma'aiki kalmar bunsuru, wal iyazu billahi, wanda ala ayyati halin zagi ne kan zagi ya iya cikin wannan kalmar. Sannan malam ya jingina wato kalmar bamaguji ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an jiji malam ya maimaita cewa wannan ne abin da yake bukata, in an zo shine wanda zai nuna. To waɗannan a taƙaice ina buƙatar su daga cikin littattafan musulunci inda aka yi waɗannan kalmomi akan ma'aiki, Kuma afuwa, na ga malamin waya yake budawa ya faɗo hadisi. Ni ina so ne a nuna min a littafi, wato ban yarda da waya ba kenan. Littafin da aka faɗa aka ce akwai littafin nake so a ɗauko, ga juzu'in, ga shafin, ga lambar hadisi na dubu kaza ne. Idan na gani, da izinin Allah kuma amsa za ta biyo baya.
Yanzu za a ba Malam Jabbar minti 10 don ya ba da amsa akan wannan tambaya.
To, minti 10 shi ne tambayar. Yanzu wannan zance da ya ɗauko, an ce minti 10, ita nake ta maimaita ta, a ɗauke ta ita kaɗai a tauna ta. Ba ma guje, inda zan tambaye shi bai mai ba ma gujen da Larabci, na san bai sani ba. Kwarkwasa da suke cewa, wataƙila nan duk a Larabci sai dai na gaya musu ita ga su. Me kwarkwasa a Larabci? Sanda ka ce ba abu, an ce ba ma guje, to faɗi me ba ma gujen ka ji babu. Hadisi ne na kawo wannan ɗan taɓa tun da shi ne na farko, kuma a tsari na gashi shi ne na farko. Yanzu sai in jero haka na zaci za a yi. Hadisi ne 5163 cikin Bukhari, ka iya buɗe naka. 5163 ya koro, ya ce gashi gashi an yi bikin Nana Zainab, Annabi ya zo ya tadda mutane su fita su dawo, su fita su dawo, shi da Annabi, mutane sun ki fita. Ƙarshe Annabi dai ya nuna, ya sa aka nuna musu kunyar su yake ji, yana son ya kaɗaita da iyali, suka fita. Mu tafi mahallin shahidi. Ya ce sun makarajar nabiyu na Awal hujurati wa kharajtu fi isrihi fa qultu innahum qad dhahabu faraja. Na je na ga mai jama'a duk sun fita, ba kowa yanzu sai amaryarka. Faraja wa dakhala baita wa arha sitira wa inni la fil hujra. Ya dawo shiga ɗakin, ya saki, ka ce labule, ka ce rufe ƙofa, duk ɗaya ne. Ya saki, ma'ana dai kaɗai ce. Wa inni la fil hujra, ni kuma ina ciki, wallahi wallahi. To nan gaskiyar magana, a sanin mu arna ne suke wannan, arna ma ba sa yi, mata aure su saki labule. Ka ce a ba wannan ake nufi ba, sai in ce ai akwai karo yana nan kashi kashi da yake cewa a Buharin da ya taho zai shiga cewa da shi koma, sai ya saki labule, sai aya ta sauka ta cewa ku daina shiga wajen Annabi lokaci kaza da lokaci kaza. Tana nan a Buharin. Wannan kuma lafil hujrati gata karo ne. Ya ce wallahi ina ciki. To tambayar da nake son mai a jawabin da zai mun, tare da munin wannan maganar wadda Bukhari kaɗai ya ruwace ta duk duniya, a ƙare ni gani ga su, inda ɗalibai na ne yau ba a cikinsu nake ba, duk duniya ba ita. Ni ina cikin ɗakin ya saki labule da matarsa amarya, ya sai da kuma ya bari kowa ya fita, shi ba a son a ya fita kenan. Kuma ya fita, ya faɗa wata riwayar, na zo zan shiga kamar da na saba shiga. To tambaya ta ta farko, shi isnadin nan za a ga ta'alikinsa Bukhari ya ce ƙala Ibrahim ibn Dahman an Abi Usman wasu muhul ja'adu an Anas ibn Malik ƙala, ya koro ta. To wallahi tallahi billahi kaga Annabi akai wannan isnadin kirkirarre ne. Na bi shi, isnadai ne uku aka murɗe su, kuma dole wannan ya buƙaci lokaci na fitar, kuma wanda yake a cikinsu malaman hadisi ne a Saudiya suka yi su ƙalubalanci ne, murɗa su aka, isnadai ne guda uku. Shi matanin isnadai ne guda uku aka murɗa. Ga Ibn Hajar na taho da shi da ake a tambayi magabata, baki uku yayi kan tabbatar da isnadin, baki uku yayi. Abin da ya faɗa a Fathul Bari, wannan hadisi saboda Buhari shi kaɗai roce shi duk duniya. Annabi ya ce, Anas ya ce ya kaɗai ta tare da Annabi sadda ya tare da Nana Safiya, Nana Zainab afuwa. A nan cewa yayi ai lallai wani malami ya gaya mu Nasa'i ya ruwaici wannan hadisi shi ma. A nan sai ya ce wannan hadisi yana a cikin wato Annukat kenan, Annukatu Ziraf, wanda da lokaci kamata in buɗe karanta reference in ja inda an mun adalci ta lokaci. Me ya ce? Akhrajahu sin aidan fil Manaqib fil Kubra an Ahmad ibn Hafs an Abi Ibrahim Dahman an Abi Uthmana wa bihi Da wannan lafazi na Bukhari, wa inni lafil hujrati, wanda shine na kira maguzanci, shine kuma ɗabi'un arna, a ce a kaɗaita da iyali da wani, ko maguza ba mu san sani ba, dan dai misali ne, ba da abin da za ka sai da wannan. To bihi ɗin nan ga Taghliqut Ta'liq a nan kuma ya ce ya duba iya bincikensa bai samu lafazin ba. Waɗannan su ne in ne wannan bayanin a ce na taɓa su. A nan ya ce an ba shi labari, kuma taɓa wadda ake cewa na yi ga aini ƙaryata shi yadda nake faɗa. Ya ce wannan faɗa maganar da yi ba mu san inda ya ji ta ba, ya gaya masa. Da da lokaci buɗa zan karanta. Ya koro ya ce in wane yake nufi ya gaya mai ba a haife shi ba lokacin. Waɗanda sifar da ya bayar duk ya koro masu sifar, ya ce bai gamu da su ba. Gata ya ƙaryata shi. Kuma nan ya ce an ba shi labari. Nan ya ce bihi Nasa'i ya ruwaci wa inni lafil hujrati. A nan ya ce bai taɓa ganin hadisin ba banda a Bukhari. In na faɗa su ce na zage su, amma ba a ga me ya faɗa wa ma'aiki ba a nan. Jama'a, a iya sani na, musulmi ma cikakke ba zai wannan abu ba. Da haka da aka ce wannan abu sifa ce da an sani, su ma arnan sai mun ba su haƙuri in muka faɗa. Mu yi kan mu adalci. Yanzu wannan a gurguje na faɗa, inda na ɗan ban lokaci isasshe, to a nan ne za a gane menene munin maganar. Masu sharhi 25 ga su, inda ɗaya da ya tauna ta ina jiran su faɗan. Wa inni lafil hujrati ya suka fassara ta? Ba ɗaya da ya iya tauna ta, babu ɗaya da ya iya tauna ta. Inda shi a duba a ƙare ni, babu malami ɗaya da ya iya faɗar me ake nufi da ita, gudunta suka yi duka. To ni a gani na dole mu tsarkake annabi ko ba wannan matsala, balle ga ta taso ana ɗauko ana challenging ɗinmu. Da haka na ci kamar ba ma guje, ban ce ba ma guje ba, kamar kuma sun mayar, kuma sun mayar na ci kuma ƙaryata su ne. To wanda ya ce ba kamar da farko me ba magujan ma da larabci ake ci me ba magujan ta nake ɗabi'a ce ake ta kaskanci, sai a ce kamar ba ma al'adar Bahaushe ce, ko a kai a ce kamar ba ma guje, ashar ɗin nan kawai kai ta kazama a ce kamar ba ma guje, ya shiga ɗaki da matar aure da wani. Kuma maganar bunsuru a ce nake wanda ya auri wata ya saka dan wani ya aura, annabi ya ce bunsuru ne. Shi wanda ya auren ya saka bunsuru ne. To ya kuma riwayoyin da inda da lokaci na dinga jero su za a ga wannan ƙaramin magana. Annabi ya yi idlaƙin wannan kalmar da kalmar bunsuru tana nan a cikin littafin hadisi kuma sai inganta ta ga abin da bai kai ɗaya bisa ɗarin wannan da suke nasabtawa ma'aikin Allah ba. Saboda haka inda matsala ba a ni ba ne, a littattafan nan ne, kuma kamata yi mu kishin ma'aiki ba kishin su ba. Kuma batun waye faɗa waye faɗa, duk da lokaci zan ɗauko wannan fassarori haka suka yi su, wanda suka zo kuma da wani abu saɓanin wannan san rai ne, zaka ga ba zai karɓu ba a hankalci. Laka haja laka fiya inna fiya laka haja. Ibn Hajar haka ya faɗa, ba laifi namiji mace ta yi sha'awar namiji ta gaya masa ina sha'awarka, yana cikin Fathul Bari. Ya ce babu laifi, ya tabbatar da batun sha'awa ce. Kuma in ba dan sha'awa ba ce, ya za a ce za ta ce ma aƙalla haya'aha? Aure za a ce ma aƙalla haya'aha, ana nufin aure tana tur da ita, tur da ita bayan aure ta magana. Kuma aure ne, mai irin aure ne za a ce tafi kwararo. Ala ayyi hal dai, magana ta gaskiya, ina ba ku shawara, in da ba laifin nan ƙaƙaba mun ake sa da ƙarfin tsiya ba, to a ɗauki topic daki daki mu zauna da bayin Allah nan, a ɗau duk magana in kawo dalilai na cikakku da references, su duba su su gani. In sun gamsu shikenan, in ba su gamsu ba su dawo su warware. Haka har mu gama da ta ɗaya. In mun gama ranar mun tafi ta biyu, ba laifi. Ka ayyana lokaci ai ta zama har mu girmama annabin mu girmama addinin mu. Ni shawarar da nake bayarwa kenan. Minti goma goma nan kamar an tsara ni kawai dama a zo a yi min abin da za a ce da ƙarshe baka amsa ba. Saboda da za a amsa karatun awa 3. Ai da ɗaliban na da ake ta aibatawa kawai cewa ne da su an mai da annabi kamar kwarto, za su hauni da duka. Sai da na yi dogon bayani suka ga haka ne. To ya wajaba wannan bayanin yadda yake faɗa ina yi a can, yana son masa a nan ya ban lokacin da aka ban a can. Amma can ba a minti 10 nake jawabi na gama ba, awa 3 nake sannan a gane ni.
Yanzu ko shi ya ce a minti 3 zan fitar mai da wannan abu, a minti afuwan 10. To wannan shine rashin adalcin da nake.